Wato jama'a, an koma ruwa fa. A labaran da yake zuwa mana a yanzu yanzu nan, ana fafata kazamin fada tsakanin sojojin Jamhuriyar Musulunci da kuma sojojin American, amma ba ta sama ba ko ta ƙasa, a bakin ruwan Hormuz ko kuma in ce a bakin ruwan India, a inda sojojin Jamhuriyar Musulunci suka yi wa jiragen ƙasar American gargaɗi, wasu suka koma, wasu kuma suka yi taurin kai, suka yi ƙoƙarin keta iya adadin da Jamhuriyar Musulunci ta keta musu akan cewa kan shigo wannan ɓangaren. To daga shigowa suke da wahala aka fara fafata wuta, inda sojojin Jamhuriyar Musulunci suka samu nasarar lalata jiragen ƙasar American, kuma suka kora saura suka tsallake wannan shatar, inda daga baya sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato sojojin Iran, suka je kuma suka taimaki wasu sojojin American, suka kama sama da ƙwaya 50 a daren nan. Sama da ƙwaya 50 a yanzu haka suna hannunsu, suna hannun Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan. Wannan abin ya faru ne a bisa yunkurin da sojojin a ƙasar American ta yi na zagaye dukkan wani ɓangare mashiga mafita na Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin hana ta cinikayya ko kuma ƙasashen da za su yi mai, inda suka je suka ce musu su bar wannan gurin ko kuma su kai musu hari, inda wasu jiragen suka ja da baya, wasu kuma suka yi taurin kai suka fara fito na fito da su, inda nan take Jamhuriyar Musulunci ta fara amfani da missile missile da kuma sojoji na ruwa, aka ci gaba da fafatawa, ta notar da wasu jiragen, wanda ita da kanta saboda kar wa'annan jiragen su lime a ruwa ko kuma sojojin nan su mutu, ta je ta kama sojojin. Zan iya cewa ta cece su kuma ta kama su. A labaran da yake zuwa mana a yanzu haka, sama da sojoji 50, ko kuma in ce sama da sojoji 50 suna hannun Jamhuriyar Musulunci da ƙoƙarin kuma ceton wasu wanda raunuka suka shafa, inda kuma suka ƙara gargaɗin American da cewa ta janye daga wannan gurin iya wannan lokacin, ko kuma dole ne ta bar jiragen ta su wuce. In kuma ba haka ba fa, duk irin ɗan yankan da take ji ko kuma take gadara da shi, to za su buga. Za mu iya cewa dai a yanzu haka an fara bugawa.